Baya ga wannan babu komai. Mun san annabi, duk abin da ka san ana samun riba da shi, babu kamar san manzon Allah. Maulanmu yana cewa fa hubbu rasulillahi gunmun wa rahatun. San annabi shine ganima, kuma shine hutu min alhammi wal ahzan. Duk bakin cikin duniya, san annabi shine maganinsa. Duk talaucin duniya, san manzon Allah shine maganinsa. Allah tabaraka wa ta'ala ya kafa wasu tutoci guda uku, wa'inda wannan tutocin duk wani makhluki da ka sani a duniya, Allah bai kusanto da wannan tuta kusa da shi ba. A gaban manzon Allah ya kafa su. Ka san idan shugaban ƙasa ko gwamna ko sarki ko ma dukkanin ma'abuta matsayi, sai ka ga ga tuta nan a gaban motarsu ko ga tuta nan a wannan ƙasa. Ita tuta tana nuna sha'ari na wani abu, na wata manzila da ma'abocin matsayin yake banta da shi. To idan muka kalli janibin manzon Allah, Allah ya kafa masa tutoci guda uku, wanda tutocin nan guda uku da su ya rinjayi duk wani mahaluki da yake doron ƙasa. Kaga farko sai ya ce, alam nashrah laka sadrak, na yalwata ƙirjinka. Tabbas ɗaya kenan, ita ce tuta ta ɗaya. Shi kaɗai aka ba wa sharhu sadari a duk duniyan nan gaba ɗaya. Kowa da gwargwadon abin da ya fahimta, kowa da gwargwadon abin da ya kama. To shi ko da yake annabi ne muɗulaki da izo a da'iratul idlaq, sai Ubangiji ya duk abin da zai bashi to muɗulaki ne, babu kaidi a cikinsa. Sai ce na yalwata ƙirjinka. Wannan ƙirjin na shugaba, ya ce ya haddace ilimin farko da na ƙarshe. To yanzu ina ƙwaƙwalwar ɗan adam za ta iya ɗauko hoton wannan abin ma gaba ɗaya? Ai ɗan adam sai dai ya ji wata ma'anar ta zo, mafi yawan ma'anonin su gudu. A cikin sharhu sadri, yalwata ƙirjinsa, ya iya samun dama a rana ya hau mumbari daga safe zuwa wani lokaci, ya yi bayani, ya yi bayani, ya yi bayani. Sahabin da ya halarci wannan bayani ya ce, duk mutumin da zai ja ragaman mutum 300 a wannan laccar da manzan Allah ya sai da ya faɗi sunansa, ya faɗi sunan uwarsa, ya faɗi sunan ubansa, tare da faɗin Allah cewa fa qurunan baina zalika kasira, kuma har zuwa lokacin da duniya za ta ƙare. To banda sharhu sadari da Allah ya bawa annabi, me zai sa hakan? Ilimi, Allah ya kafa wa manzon Allah tuta cewa ilimi ina gurinsa. Don haka ne ma sai ya bayyana da wata siffa mai ban mamaki. Tun da Rabbul Izzati ne i aikin, to shikenan ya fi ƙarfin aikin mutum kuma. Kaga da sai a ce ya fi kowa yawan karanta littattafai, ya fi kowa yawan rubutu, sai gashi ya zama annabiyul ummi, bai taɓa rubutu ba, bai taɓa karatu ba, bai taɓa rubutu ba. Wani shehi da aka tambaye wani daga cikin waɗanda ba musulmai ba, irin masu bincike akan addinin musulunci, ya ce wai meye maganar Da za ku gaya mana ku musulmai akan annabin da kuke cewa shi bai taɓa yin karatu ba? Sai ya ce ai ma wada'a sauda'a ala bayda'a, ai bai taɓa ma ɗaukan tawada ya ja allo sau ɗaya ma bai taɓa yi. To kaga akwai abin mamaki, ya rayu a lokacinsa baya rubutu baya karatu, amma fa duk mai karatu da rubutu ba shi da bangon jingina sai annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine annabin. Allah ya ce kuma ya ɗauki masa nauyi, ya ba shi tuta ta biyu ta ce wadu'ul wuzri, ɗauke nauyi. Ka san ɗan adam babban abin da yake damunsa a duniya shine nauyaye nauyaye. To Allah ya ce da manzo Allah, duk wani nauyi na ɗauke ma. Kaga ya sanar da shi ilimin farko da na ƙarshe, amma da an tambaye shi sai ya ce kaka ba da ansa, ni zan baka ansa ka gaya musu. Tunda kaga yana da ilimin farko da ƙarshe, ai kaga sai ta ba da ansa. Amma saboda wannan nauyin ma Allah ba zai bar shi ba. Ya ce yas'alunaka an kaza, yas'alunaka anil ahilla, kaga suna tambaye ka kan kaza. Allah ya ce kul kaza, ce ne kaza ya Rasulallah. To babban kuma sai ya ce wa rafa'ana laka zikira, na baka rafu'u zikiri ya Rasulallah, na baka ɗaukakar ambato, zan ɗaga ambatanka a duniya. Yanzu fa jama'a, kafin wannan taro ya zauna, motsi nawa aka yi, shiri nawa aka yi, kaiwa da komowa guda nawa aka yi, kan a zo a zauna a ɗau mic a fara magana. An yi ayyukan da ba za su lissafu ba. Amma ƙarshen manufa shine a zo a zauna a faɗi sunansa a tashi. Baya ga wannan, duk wani abu da ka gani to ɓawo ne, amma lubbin abin da za a yi shine za a ambaci sunan annabi, za a faɗe shi gwargwadon abin da Allah ya so a faɗa. To idan za a faɗi annabi sallallahu alaihi wasallam, to akwai wani abu guda wanda ba mai sauraro ba, ba mai magana ba, kowa da kowa da mahalarta da dukkan wanda abin ya shafa da masu tara taron zamanin ambatansa, to sai a lazumci ladabi, a lazumci adab, a saurari me za a faɗa saboda girman sha'aninsa. Al'imam al-Busiri, Allah jaddada masa rahama, cikin wani yabo da yake wa annabi ina cewa Allahu faddalahu wa rajjaha qadrahu falyahnihi at-tafdil wa at-tarjihu. Allah tabaraka wa ta'ala ya fifita annabi. Allah tabaraka wa ta'ala ya fifita shi akan martabarsa akan komai. Yanzu duk wani mutum da shuhura da matsayi a duniya, akwai ta ɓangaren da ya yi wannan shuhurar.
Kuma akwai iyaka miƙidarin abin da Allah ya bashi a cikin wannan matsayin. Fuskokin matakai da makamai, kowa akwai inda Allah ya sa yake banta. Wani shuhurarsa a duniya a fagen siyasa ne, wani shuhurarsa a duniya wajen koya karatu ne, wani martabar da isamu wajen iya kasuwanci, wani matsayinsa wajen wato shugabanci, kowa da nasa fagen. To shi kuwa shugaba, al-Imam al-Busiri yake cewa warjaha qadrahu, Allah tabaraka wa ta'ala ya rinjayar da alƙadarin annabi akan komai. Yanzu duk wani fage na martaba, in dai martaba ce da gaske, to idan ka faɗi wani, to in ka zo kan annabi, to shikenan, sai za ka ji ya ba shi wani suna. Wannan sunan ya kamata mutane, musamman masu zama irin wannan, masu tafiya irin wannan, su nazarci wannan suna da Allah ya ce, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah. Sai ya biyanta da cewa khataman nabi'i. To wannan sunan nasa na khatamun nabi'ina, wani kawai in aka ce da kai manzo Allah shine khatamun nabi'in, iya abinda zaka tuno cewa shine aka cika annabta da shi. Abin ya wuce hakan nan malam. Kai nazari da kyau, manzilan nubuwa fa ita ce ƙarshe. Komai mukamin da kake da shi a gurin Allah, in dai ba nubuwa ba ce, to ka zan saurara, akwai mazaji a gabanka. Annabta ita ce kan gaba. Matsayin nubuwa babu sama da shi. To Ubangiji ya ce da mu, ita annabta da su annabawan da annabi aka yi hatamarsu, duk abin da suka zo da shi nan mukamai da martabobi da shi yakan ce kad hawa jami'a ma ta farraka fil arsali. Daga nan shi ce fal majdu shamihun. Ke gaskiya duk abin da ibn irin raba cikin manzannin nan ma'aika, to gabaki ɗaya shugaba sallallahu alaihi wasallam ya tattare su. Da haka shi saninsa ina da wuya, gane shi ba zai yiwu ba, domin matsayi ne babba. Za ka ga akwai wata miza da masoyansa, musamman waɗanda Allah ya musu baiwa, suke iya yin yabo, suke masa yabo. Za ka ga akwai wata siffa da suka yi tarayya a ciki, kuma haka yake. Zamanin da suka faɗi abin da suka faɗa na matsayin annabi, to da sun je ƙarshe sai kaga suna cewa ya Rasulallahi, ka yi haƙuri, iya abin da za mu iya kenan, amma mun tabbatar dai abin da muka faɗa bai kai matsayin da kake kai ba, ba za mu iya siffanta ka ba. Shehu Yusuf Nabahani da ya gama ƙasidarsa Ɗaibatul Garra fi madhi Sayyidul Wara, da ya je ƙarshe sai ya faɗi wani baiti, ya ce misali na da wannan ƙasidar da na yi, misali na da kai ya Rasulallah, ai kaman ƙwayar zarra ce aka ɗauko ta aka ajiye ta a gaban dutsen Uhudu, aka ce ta yi sharhin dutsen Uhudun nan, me za ta iya gani?
Dalili saboda ta yi ƙanƙanta da yawa. Dutsen Uhudu kuma ya yi girma da yawa. Yace to misalin mu kenan. Na gane a gaban kama ni ban kai ƙwayar zarrar ba ma. Kai kuma ka ninka dutsen Uhudun fiye da sau miliyan 1000. To ka yi min afuwa. Maulan mu Shehu Ibrahim, ka duba gwaninta dai masu yabo, ai an yi aiki mala. Wace irin ma'ana, ka san shi ƙimar yabo, wace ma'ana aka sa a ciki? Sa yan ƙasidu masu yabon annabi irin na wannan lokaci, don Allah ku dinga bi a hankali a hankali, ku dinga nutsuwa, ku dinga bin ta wace hanya za ku iya bi ku samu ma'ana mai tsada ku gaya wa annabi. Shehu Ibrahim, ka duba salo salo na yaban annabi da Allah ya yalwata ƙirjinsa ya yi amfani da shi ya ba wa shugaba. Amma sanda ije ƙarshe, malam, sai gashi yana cewa jallada hawa ta'ala fauka fikiri wa maƙali. Na fahimci wallahi ban ma ce komai ba a ce. Na fahimci sam inda kake ma tunani na ma bai je gun ba ma. To ka san ko in dai tunaninka bai je gu ba, ai an ma rinjaye ka an gama. Dama ba sai ma kama ma'anar tuno wani abu ba sannan zaka iya misali ma ko ka yi magana a kansu. Shara ce zuwa domin jama'a, wallahi duka wani abu da kake ji da gani, musamman a wannan lokaci, ina so in ja hankalinmu duka. Duk wata sabga da za ka yi, ka tsaya ka yi tunani da cewa lallai ma wasala man wasala illa bi hifzil hurmati. Duk wanda kaga ya je inda ya je, ya kiyaye alfarma. To yanzu wace alfarma ce a doron ƙasa da ta kai alfarman manzon Allah? Yanzu shugaba ne fa bayyana sai yasa wata kalma ta zama mai arha a gurinmu, muke ganin ta da sauƙi ai ta yawan faɗarta. Kalmar afdaliya, kalmar fifiko. Ka ce ka fi kowa komai, ai ba za ka iya ba, ba za ka iya ba. Shi kuwa kullum in an zauna so ake ka ce ya fi kowa komai, domin haka Allah yi shi. Kuma Allah bai ban mutane fa kansu a rufe ba, bai bar mutane wato fahimtarsu ta zama gajeriya ba. Komai sai da Allah yi musu daki-daki. Wanda dai za a ce yanzu mun zo nan mun zauna, ga ɓangaren mata can, ga ɓangaren maza, ga kuma iyayen ƙasa ma a zaune, duka an haɗu, ga kuma 'yan mutsi-mutsin yara. Yanzu banda shugaba ba wanda yake tara wannan siffan nan haka. Idan mai girma hakimi za su taro a fada, wa za ka gani a gurin in ba su ba? Sai 'yan uwansa masu matsayi, iyayen ƙasa. Idan 'yan kasuwa za su yi taron su, ai sai wanda abin ya shafa za ka gani. Haka kowane ma'abocin abu, amma in za a yi zancen annabi, sai ka ga ɗan jinjiri ma an zo da shi, sai kuma ka ga sarki ya zo. Ko shekarar jiya muna tare da mai martaba sarkin Kano, ana za a yi maulidi kama a duhun daren nan kuma fa ba wai a wani abin nan ba. Da shi, domin abin da isa wanda za a ambata wato wani lamari ne na Allah. Bisa shi shau ya ce wai ya kafihi madahan zatuhu wa sifatuhu Muhammadu fi'ilul hamdi sallallahu alaihi wasallam. Shi abin mamakin sa duka yadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala yanzu yadda nake faɗa cewa bai ban mutane a duhu ba. Dalili kuwa domin tun farkon sanda ya raɗa masa suna ya nuna wa al'umma fa akan annabi haka za a yi.
Domin sai ya hutar da mutane, sai ya ɗauko sunan da ya fi kowane suna tsada a duniya sai ya bashi. Ya sunansa? Ina da sunaye da yawa, amma duk wani sunansa tarago ne, sharhi ike akan wannan sarkin sunayen nasa. Sunansa Muhammad. Wannan sunan, duk sunayen nan da mai Dala'ili ya kawo guda 200 da guda ɗaya, to wannan sunan na Sayyidina Muhammadu to shine ladani. Duk sunan da kaga ya zo na manzan Allah, to sharhin wannan sunan yake yi na Muhammadu, wanda hallara ta ce Muhammadun Rasulullah wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah khataman nabiyyin. Na hudun ya ce allazina kafaru wasaddu an sabilillahi adalla a'malahum wallazina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin. Allahu akbar. Ce wa huwa al. Mutane ko da gaske za su iya fassara zancen Allah? Eh, ita fa magana Allah fa ba kowanne zai iya fassara ta ba. Zancen Allah makamarsa malam sai an samu haske. Mu'amala da zancen Annabi sai an samu nuru ɗin nan da yake cewa qad ja'akum minallahi nurun. Saboda haka Allah ya faɗi sunansa Muhammadu. To yanzu kai ɗan mai bincike ne, mai bincike ne kai, to ka tsaya ka karanci shi kansa sunan ma me ake nufi da shi. Sunan Annabi Muhammadu, wallahi in dai kana da imani, in dai an faɗi wannan sunan sai ka ji wani dakan uku a zuciyarka. In baka ji wannan ba, to ka koma, baka da lafiya, ka koma gun likitoci su duba ka. A faɗi sunansa kuma ka ji shiru a zuciyarka, akwai shiri, akwai gyara. Kuma idan za ka yi mu'amalarsa za ka faɗe shi, shi ma ka shirya, domin shiryawarka shi ma sharhi ne akan wannan suna. Allah ne kaga hudun nan, Allah ne ba shi sunayen nan a guri huɗu a Ƙur'ani. Sannan ya faɗi Ahmadu kuma, wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Me Muhammadu? Ai daga inda aka tsago tushen samalan nan zai na zaka firgita wallahi. Domin da wani ne yake faɗa, ko wasu sahabbansa, ko waɗansu malamai, ko waɗansu suka ce gaskiya tun da sigarsa da siffarsa haka take, a sa mai suna Muhammadu, to da abin zai zo da ɗan sauƙi-sauƙi. A'a, yanzu khaliqu kulli shay'in, wannan da yake kiran kansa almutakabbiru, wanda yake kiran kansa aljabbaru, wanda yake kiran kansa zulquwatul matinu, wanda ibara tsammai da ƙasai ya raba su. Anna samawat awalam yara allazina kafaru anna samawati wal ard kana taratqa. A cikin sunan zuquwatin ɗin nan, inna Allaha huwar razzaq zul quwwati, sarkin ƙarfi wanda komai a gabansa bai isa komai ba, wanda in ya gagiza yana zancen kansa zaka yana kullu shay'in halikun, komai ya halaka, ma'ana komai babu shi saboda ƙarfin kuwarsa. To yaka hango cewa shine yake kallon shugaba yake ce anta Muhammadu, kai abin yabo.
To yanzu da zaka ce manzo Allah abin yabo ne sau ɗaya, to baka ci ba, sai ka ƙara bayani. Domin ka ce abin yabo sau ɗaya, to yaka ce asali daga Hamida aka samo sunansa, ya Hamadu, Hamidu, Mahamudu. A asali in Hamida aka, daga tushen Hamida aka samo sunan Muhammadu, to ba za a ce Muhammadu ba, ta zai sunansa Mahmud. Mahmud. A duk guraren ku Allah bai ce Muhammadu sunansa ba, sai sunansa Muhammadu. To kenan ka gaba daga Hamida za a ce ba, Iliya ce daga Hammada. Don ka ce Hammada awon fa'ala kenan ko? Shi ko a larabci ka ji an ce fa'ala, duk fi'ilin da ka ji ya zo a awon fa'ala, to ba wai sau ɗaya aka yi shi ba, ba kuma sau ɗaya ake nufi ba, kuma an gayyato yawan da ba a san lissafi ba. Bismillah. Na'am. A kara ina mai diwani? Eh, ba ku ai diwani kafin a zauna ko? Bismillah. Eh, kawai diwani. A kama diwani. A ci gaba ko? Na'am. Ah, الدكتور، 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 رجال الله، رجال الله، الحمد لله. أكرمك الله، أكرمك، أكرمك الله، أكرمك الله. Prof, prof, الحمد لله. Sannu da zuwa, sannu da zuwa, sannu da zuwa. الحمد لله. بسم الله، بسم الله. Na ba komai. To, alhamdulillah. To, saboda haka, kaga a nan Allah tabaraka wa ta'ala wato yana nunawa tun sanda ya ambace shi da wannan suna cewa akwai aiki mai yawa, akwai sha'ani mai yawa wanda zai gudana ta ƙarƙashin wannan suna. Ya ce shi abin yabo ne da yawa, to kuma Allah ne ya faɗi haka. To kenan littafin da aka faɗi cewa za a yabe shi da yawa shine Alƙur'ani. To shi kenan sai ka ji ba inda za ka ji yabansa na gaske, malam, sai a Ƙur'ani, sai a zancen Allah. Allah tabaraka wa ta'ala ya yabe shi. Maulanmu Shehu radiyallahu anhu yana cewa bashirun nazirun aqibun wa sana'uhu bihi ja'ana al-furqan. Shi shugaba sallallahu alaihi wasallam mai bishara ne, mai gargaɗi ne, amma yabansa, in kana neman inda aka yabe shi, to sai fa Ƙur'ani. In kana son ka ji yadda aka yabi annabi, to sai wanda ya halicce shi. Nan ne inda aka yabe shi da kyau. Zance na Allah, Allah ya masa kirari, ya nuna matsayinsa, Ya nuna hususiyarsa, ya nuna martabobinsa, amma tare da haka yana koya wa mutane su iya san yadda za su yi mu'amala da shi, san yadda za su yi mu'amala da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka tawaga farko an ga yadda suka yi. Sahabbai sun so Annabi, sun girmama shi, sun ɗaukaka lamarinsa, ba su huta ba, sun ba da ransu, sun ba da dukiyarsu. Abin nan da ake cewa sallamawa, ba a ganta a gurin wani makhluki a duniya ba irin yadda aka ganta a gurin sahabban Annabi. Sun so shi, sun girmama shi, sun sallama mar, domin sun rabauta da wani abu da wani bai rabauta da shi ba. Domin duk wanda izo bayan su labari yake ji. Su kuma alhamdulillah, sai Allah ya haɗa lokacin da za su yi numfashin rayuwarsu, sun haɗa lokaci da shi, sun karɓa daga gare shi. Akwai abin da littafi baya iya rubuta shi, shine hali. Yanzu yadda muka zo aka yi taron gurin nan, aka zauna aka yi da kai, shi kuma wani ba a yi da shi ba, illa dai ya ga an rubuta cewa an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Bambancin da yake tsakaninka da shi a wajen sani na yanayin halin abin da aka yi kamar nisan samai da ƙasai ne. To su sun rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun gan shi. Yanzu aka zo ana gaya ma kana azharar launi, a da'aja, anjala, ashkala, ahadabal ashfari, zuciyarka ta dinga kamo hotuna ne iri-iri mala. Kuma zai wuya ta kama abin da shi ne waƙiyin abin da ya faru a duniya, za ka iya ba. To su fa sun zauna da shi, sun yi hidima, sun ba da ransu. Allah ya gaya musu ya ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Shi shugaba sallallahu alaihi wasallam shine fasalin da Allah ya ajiye shi. Ya ce wa azwajuhu ummahatuhum, matan Annabi iyayen mumunai ne. To in iyayen mumunai ne, sai a ce shi baban mumunai ne, ko ba ka bane? Tunda shine mijinsu. To sai Allah ya ce a'a, kar ma ka soma wannan tunani, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Shi dan kaji na ce matansa iyayenku ne, to kai shi kakka ce shi babanku ne. Ya zai hau wasu su hau kan kujera, shi ma a ci irin kujerar da wani ya hau a irin ta za a saki? Ko matansa iyayenku ne, to shi ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, ba baban kowa ba. To shi yaya ne? To shi yadda yake, Allah ya ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim a cikin suratul Ahzab. Manzo Allah ya kasan shi uba shi ma akwai iya matsayinsa a gurinka. Matsayin ba a ce wajibinka ne ka ba da ranka ka mutu akan mahaifinka, ai shari'a ba ta wajabta ma haka ba. Saboda gaga kenan akwai layin da aka ja masa. To shi ko shugaba sai dai ka haƙura kai ka mutu don shi ya rayu. Shi a shi ne kai imani. Ga ruwa ne za ka sha, saura minti 2 ka mutu, in baka sha ba mutuwa za ka yi. To sai shugaba sallallahu alaihi wasallam yake buƙatar ruwan nan. To haka za ka haƙura ka ba shi ruwan kai ka mutu. To shi ne agun Allah zai ce wannan jarabawar kaci, an ka sha baka ba shi ba, to ka yi laifi. To sa lamarinsa yake da faɗi, yake da girma. To ‘yan uwa, duk abin da za a yi da darussan da za a faɗa irin wa'annan gurare, akwai natijar da ake so a samu.
Babban natija shine a irin wannan guri za ka ji ɗabi'o'in shugaba, za ka ji halayensa waɗanda da su ya gagaru duniya gaba ɗaya. Allah ya ba shi halaye na ƙwarai. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba wa ɗan adam tunani da zurfin fikira da gane abubuwa masu faɗi, amma akwai abin da kullum ɗan adam daƙiƙi ne a cikin wannan abun. Menene? Shine ɗan adam ya iya zama da abokin rayuwarsa lami lafiya. Ɗan adam da yawa bai ci jarrabawa a nan ba. Wanda izo da wannan aiki shine annabi, domin ya siffantu ne da yafiya da afuwa. Fa bima rahmatin min Allah linta lahu. Manzo Allah mai afuwa ne, mai rangwame ne. Ta kan wannan ya haɗa kan duniya gaba ɗaya. To saboda haka idan ka zo gurin maulidi, bayan ka nutsu ka yi ladabi, za ka ji ɗabi'o'in annabi. To wa'annan ɗabi'o'in ba karatu ne irin na jarida ba. Allah ya ba wa manzo Allah wannan halaye don mu kalle shi, mu koyi da shi, mu koyi da shi. Ubangiji fa ya san ɗan adam fa mabambanta ne, mutane mabambanta ne, akwai maza akwai mata, akwai talakawa akwai mawadata, akwai sarakuna akwai talakawansu, akwai 'yan kasuwa akwai yaransu, akwai 'yan siyasa akwai yaransu. Tare da wannan mabambancin makamai, Ubangiji bai ware ba, ya ce duk abin da nake so ku kalli annabin nan ku koyi da shi. Sarki ne kai, ga annabin nan ku koyi da shi. Ka buɗo ɓangaren shafinka a cikin rayuwarsa, za ka ga abin da sai ka sunkuya a gabansa. Ɗan kasuwa ne kai, da annabi za ka yi koyi. Ba ka da ko sisi a duniya, da annabi za ka yi koyi. Kowa da shi zai koyi, saboda an Allah ya tattare masa komai. Habahu wa ajdahu wa qarraba zatahu li hadratihi al-aliya wa aqa wa nayyafa. Allah ya bashi, ya bashi, ya bashi. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Yadda kowa ya zo lafiya, Allah mai da shi lafiya. Muna cikin jawabi, malaminmu Professor Ibrahim Ahmad Maqari hafizahullah, Allah ya kiyaye shi, Allah ya kawo mana shi wannan guri mai albarka. To kaga sirrin maulidi ke, ba wanda ba za ka gani ba ya zo, kuma duk wanda ya zo shi'urinsa ya zo samun albarkan manzan Allah. To saboda haka muna roƙon Allah saka masa da alkhairi. Na je Abuja satin nan, na ji limamin da ya huɗu ba ya yi bayanin cewa wato Profeso Allah ya azurta mu da shi, ya ba da wani tarihi da ba taɓa samun ma wanda ya fitar da tarihi irin wannan ba, na cewa ya kafa mana jami'a da tazkiya. Allah ya taimake shi akan wannan aiki, Allah ya iya masa. Wannan aiki ne da sai gwamnati, amma Allah ya nufi ya ƙarfafi bawansa da wannan aiki. To babu abin da za mu sai addu'a, Allah ya iya masa, Allah ya ƙara sa haske a cikin lamarinsa, sannan Ubangiji ya ba shi fuskantar Allah a cikin dukkan motsinsa da kawaicinsa. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam da dukkan waɗanda suke dafa masa, suke tare da su, su ba za su lissafu ba. Saboda haka duka Allah ya saka musu da alkhairi. Allah kuma wanda suka haɗa wannan taro, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya sa yadda kowa ya zo lafiya, Allah mai da kowa gida lafiya. Wa'annan hakimai da wa'annan iyayen ƙasa da suke muke musharaka da su a irin wa'annan gurare, Allah ya saka musu alkhairi.
Allah ka sa mu so junanmu saboda Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.